Masu magana na cewa maso kayanka ya fi ka dabara. Wannan wani gawurtaccen ɓarawo ne a jihar Katsina wanda za mu iya cewa kai tsaye ba a taɓa yin ɓarawo irinsa ba, duk da yake an yi ɓarayi makamantansa. Ɓarawo ne da zai karɓi abin hannunka a gabanka ba tare da ka iya cewa komai ba, domin kuwa baka san ya maka sata ba. Idan ba ɓarawon da ke amfani da rufa ido ko wani sihiri mai ƙarfi ba, wani irin ɓarawo ne zai karɓi abu a hannunka ya tafi ba tare da ka san ya cuce ka ba? Sai wannan yaron. Wannan yaron da kuke gani ɓarawo ne gawurtacce, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Gambo Isa ya gabatar da wannan yaro, yana mai ba da labarin yadda wannan ɓarawo yake amfani da wata irin ƙwarewa irin ta ɓarayi manya wajen ƙwacewa mutane kuɗi a bakin injin ATM. A kwanakin baya a Alfurqan Walhuda TV mun gabatar muku da wani gawurtaccen ɓarawo ɗan jihar Gombe wanda shi ma makamancin wannan ne, amma sam ba irin wannan ba ne. Kasancewar wancan yana yin amfani da wata dabarar da ba irin ta wannan bace. Wancan yana amfani da wata roba da yake doɗe bakin injin ATM, ta yanda sai bayan ka saka wato ko katinka, injin ATM ya lissafo kuɗi zai baka, kaga kuɗi ba su fito ba. Babban abin da zaka zata kuɗin za su yi ribas ne cikin akawun ɗinka, sai bayan ka tafi sai ya zo ya cire wannan roba daga gurin da a cire kuɗi, sai ya kwashe kuɗaɗenka, sai ya tafi abinsa. Shi kuwa wannan wata hanya ce yake amfani da ita ta zambar cikin aminci, a inda yake zuwa yana zama a bakin injin ATM. Idan ya ga wata tsohuwa 'yan rikitacciya kaɗan, wata shekaru sun ɗan ɗaga, bata san wato abubuwa da yawa na zamani ba, kuma tana zaton cewa yanda su a da zuciyar kowa take lafiya lau, za ta zaci cewa 'ya'yan yau ma haka suke. Daga ya ga ire-iren waɗannan ko wani bagidaje bagidaje daga ƙauye-ƙauye, kai tsaye sai tashi, ko dai ya bayyana da wani yanayi irin na security ko wani ma'aikacin banki ko kuma kawai wani mai taimako, sai karɓi wannan ATM. A zuwan zai taimaka maka, ya ce faɗi pin ɗin, a zuwan zai cire maka kuɗaɗenka. Amma kuma bayan duk kun gama wannan, sai ka koma ka tarar ya kwashe kuɗaɗenka gaba ɗaya, tare da cewa fa ya baka ATM ɗinka. Yaya wannan ɓarawon yake wannan aika-aika? Bari haɗa ku da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Gambo Isa domin ya labarta muku da bakinsa.
A akwai mai satar babur ai. To, ranar 11 ga watan 1 da misalin ƙarfe 2 na rana, wani bawan Allah Aminu Rabi'u ya je babban ofis ɗinmu na Central Police Station, inda ya kai ƙara cewa ya je First Bank zai ciri kuɗi a ATM, amma ya nemi wani bawan Allah gashi ya taimaka masa cewa zai cire kuɗi a cikin ATM amma yana da matsala. Ya karɓi katinsa kamar ya taimaka mishi, sai ya canza masa kati bai sani ba, ya gudu, har sai da ya kwashe masa kuɗi naira 153,000. Har ila yau ranar 17 ga wata muke gudanar da bincike, Allah ya ba da nasara a cikin First Bank, ATM na First Bank aka kama wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Aliyu Abdullahi, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a kasuwar mata da ke garin Huntuwa ta jihar Katsina. Kun gan shi nan, ya shahara, ya ƙware a wurin sata, sata irin ta ATM. Idan na taɓa kawo shi nan gabanku 'yan jarida mun yi hira da shi. Aikinsa shine duk inda ATM yake a cikin birnin Katsina ko a Huntuwa, ya san inda zai je ya zauna ya jira tsofaffi, musamman 'yan uwanmu mata waɗanda ba su iya amfani da ATM ba. Aikinsa zai tafi da ATM kala-kala aljihunsa. Da ya karɓi ATM da niyyar ya taimaka maka ko ya taimaka miki, zai canza ATM ya baki na gaibu ya tafi da naki. Kuma dabarar da yake yi, sai kin faɗa masa PIN number ko ka faɗa mishi. Yana da PIN number kuma yana da ATM, kaga ai sai abin da ya ga dama zai. To gashi nan dubunsa ta cika. A cikin watan Mayu na waccan shekara ta 2021 mun taɓa kama shi, kuma mun gurfanar da shi, mun kai shi kotu. Amma abin da yake bamu mamaki, yake ɗaure mana kai, yadda aka yi ya fito, wanda kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina tana bincike domin ta gano Sanadiyar ya aka ya fita. Amma yanzu ma za mu yi tambaya kuma zai faɗa da bakinsa ya aka yi a wancan kes ɗin, ya aka kuma ya fito, domin mutane su ji cewa rundunar 'yan sanda tana iya bakin ƙoƙarinta wurin in ta kama ta yi abin da doka ta ce, shine ta ɗauka ta kai gaban shari'a. Kuma abin da ya faru shine akwai wata baiwa Allah wacce yake malaman makaranta ce, a sunanta Maryam Sale, tana zaune a unguwar Sharar Fives da ke cikin birnin Katsina. Ta yi ritaya shekara wajen 35 tana aikin gwamnati. An biya ta kuɗin sallamarta, gratuity, bata ma san waɗannan kuɗin sun shiga ba. Ta je ATM za ta cire kuɗi, wannan bawan Allah ya fito, Abdullahi. Ya zo ya same ta, ta ɗauka a cikin irin ɗalibanta ne da ta koyar a makaranta. Ya karɓi ATM ɗinta da zumma zai taimaka mata ya cire mata kuɗi, ya canza mata ATM. An biya ta kuɗin sallamar wurin aikinta naira 1,846,000. Sai da ya zirare kuɗin nan gabaki ɗaya, bai ban mata komai ba. Baiwa Allah ta shiga cikin tashin hankali, ta ɗumauce. Rundunar 'yan sanda ta fara gudanar da bincike. Allah ya ba mu nasara muka sake kama shi. Ya yi bayani da bakinsa kuma yanzu ma zai yi muku domin ku ji. Ka yau gaba. Ga sunanka?
Aliyu Abdullahi.
Aliyu Abdullahi. A ina kake da zama?
Funtuwa.
Funtuwa. To gashi ana zargin ka da dai irin laifin da aka saba kama ka da shi. Me ya faru? Kai mana bayani.
Ba dai zan tuna lokacin ba.
Ka buɗe baki, ka buɗe baki.
A bakin First Bank. Na je cire kuɗi, sai ga wata dattijuwa ta sauko daga Napep.
Ka je cire kuɗi ko ka je aiki?
Lokacin kuɗi na je cirewa.
To.
Sai ta sauko daga Napep. Sai ta ce da Allah in ciro mata 10,000. Sai na ansa, sai na sa ATM ɗin, ta sa pin ɗinta. Na diba balance ɗinta, na ga da akwai kuɗi a cikin account.
Ka ga maƙul, ka gansu maƙil.
Sai na cire mata 10,000, sai na bata. Sai na bata tsohon ATM ɗina. Sai ta tafi. To sai na tafi wani POS, sai na cire kuɗin. Kwana dai uku ina cire kuɗin.
Kana ta cira. Nawa ka cire?
1.760.
1.760. Me kai da su?
Na kashe.
Me da me ka siya? Ka san wancan karan ka gaya mun a gidan mata kana zuwa ka kwanta a hotel. Ka san ni ba zan manta ba yi. To ya aka yi?
Na sai mota ne, na sai mashin.
Mota? Wace iri?
NSC.
NSC tana ina?
Tana Funtuwa.
Tana Funtuwa wurin 'yan sanda. Sai kuma Ina yake?
mashin.
Shine can?
A can.
Nawa ka siya?
320.
Ita kuma mota fa?
500,000.
500, kaga 500 ga uku, 800 da wani abu. An samu 150 a hannunka. Nawa kenan?
900 da wani abu.
To ina sauran wajen 800?
Duk babu su.
Ko miliyan 1 ma ina? Me kai da su?
Na kashe.
Me kai, wani irin kashewa?
Kawai dai na yi
Bankuna kai ko?
A'a, ka bari zai yi mana bayani. Me kai da su? Kai baka ɓoyewa.
Eh, to ai wannan bai abin da Na kakkashe su ne kawai.
Me kai da su? Ka shiga hotel ko?
A'a.
Ina ka shiga?
Na daina zuwa hotel.
Ka daina zuwa hotel? To ya kai da su?
Na dai je kallon drama kawai.
Drama a ina?
A nan Katsina, gidan dambe da kuma gidan.
Gidan dambe, ka yi liki?
Sosai ma.
A gidan dambe, dawa dawa ka liƙa wa kuɗi?
Ni ba sanin sunayen dambe ne ba.
Amma wanne ne ya fi burge ka?
A ban san sunayen su.
To gidan solo fa?
Shi ma nan na yi liƙi.
Liƙi sosai? To shikenan, mun gode. Eh, zo mana. To, suna so ka yi mana bayani. Wancan karan da aka kai ka kotu, ya aka yi ka fita?
Beli na samu.
Eh, amma ai laifin da aka kai ka da shi ba laifi ba ne wanda yake ana iya ba da beli nan take.
Eh, beli na samu da zuman an min ɗaurin talala. A gani ko zan sake aikata makamancin shi.
Wace kotu aka kai?
Chief Magistrate.
Aka kai ka da laifin cewa ka yi me?
Na mallaki kuɗi ba ta hanyar ƙa'ida ba.
Kaga cognizance case ne. Ko?
Ka je prison?
Na je prison.
Kwanan ka nawa?
Wata na ɗaya.
Waye ya je fitar da kai?
Wani lauya ne.
Lauya ka samu? A ina lauya yake?
Wallahi ban san ina yake.
Me sunan chamber shi?
Wallahi ban san sunan chamber shi.
Ya ka san lawyer?
Tura min shi aka yi can prison ya samu.
Wa ya tura maka shi?
Wani abokina ne.
To, shikenan, mun gode.
To ‘yan uwa, ban kawo muku labarin wannan ɓarawon don ya muku daɗi ba, sannan ban koɗa shi don hanyar da ya amfani da ita wajen yin sata ta burge ni ba, a'a, sai don in faɗakar da ku daga sharrin ɓarayi. Daga yau kenan duk wanda ke mu'amala da injin ATM sai ya taka tsantsan. Idan ka saka katin ATM ɗinka, ka ji injin ya lissafa kuɗi ba su fito ba, to kakka bar gurin. Ka samu jami'an da ke gurin ka sanar da su ga abin da ya faru kuma su sa maka ido, sannan in ya so in banki za ka shiga kai complain, kana iya shiga. Amma game da wannan wanda yake karɓar ATM ya ce zai cirewa mutane kuɗi, ƙarshe ya gudu da kuɗaɗensu, ta riga ta fito fili. In dai kana da hankali, daga yau ba za ka ƙara ba wani ATM ɗinka ko ka gaya masa PIN ɗinka ba. Iya abin da za ka iya, wanda ya zo zai taimaka maka wani abu da baka gane ba, ya gaya maka yadda ake yi ka yi, amma kar ka kuskura ka ƙara gaya wani PIN ɗinka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Abu na gaba da za mu ɗauka game da labarin wannan ɓarawon, idan kuka duba shi da kyau, za ku ga cewa bai wani damu ba, bai wani tashi hankalinsa ba. Lokacin da ASP yake gabatar da shi, za ku ga har wani ɗan dariya dariya yake, ma'ana wani murmushi murmushi. Ku kalle shi da kyau, kun gani ko yana wani ɗan murmushi murmushi, alamar bai damu da kamun da aka masa ba. Musamman shi kansa ASP ya ambaci cewa wannan yaro ya taɓa zuwa wannan gidan, ma'ana an taɓa kawo shi ya yi laifi makamancin haka na sata. Ya aka yi fita ba a guntule masa hannu ba? Gashi yanzu ya ƙara yi. Yaya kuke gani inda a ce lokacin da aka kama shi an guntule masa hannu, yanzu da ya sake an guntule ɗaya hannun, gobe da wani hannun zai sata? Daga nan za mu gane muhimmancin tsarin da addinin Musulunci ya zo da shi. Wannan tsari na yankewa ɓarawon da ya saci wasu kuɗaɗe da suka cancanci wanda ya sace su a yanke masa hannu, ko mu ce wanda ya sace su ya cancanci a yanke masa hannu, tsari ne da ba dole sai kai musulmi ba ne. Ko da ba a musulunci ba, ko da a tsarin mulkin ƙasa ne, a constitution, in aka kwatanta wannan tsarin za a ga daidai. Idan ma an ce ba za a kwatanta wannan tsarin ba, me zai hana tsarin da constitution ya zo da shi na hukunta duk wanda aka samu da laifin sata a hukunta su daidai da wannan laifin? Babu maganar wani beli, babu maganar wani wata alfarma. Na'am, wannan wanda ya wannan abun ba mu ji an ce ba a hukunta shi ba. Ta yiwu bayan an riga an yi hukunci ya fita daidai da yadda dokar ƙasa ta tanada, ya ƙara koma ruwa ya ci gaba da aikinsa. Kaga kenan hukunci mafi kyawu da zai kawo gyara shine guntulewa ɓarawo hannu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Allah Ubangiji ya kyauta.